Matar Hariji kashi na biyu. "Ke zo nan," ya furta yana ɗan sauya mood ɗinsa a lokaci ɗaya zuwa arrogant. Tsoro ne bayyane a fuskarta, jikinta na rawa ta furta, "Ka yi haƙuri." "Come for your work," ya furta yana katse ta, inda a hankali ta tuno da rashin mutunci irin na Mrs. Victoria. Wai dama har da matsa ma ƙaton mutumin nan jiki a cikin aikin wannan gidan? Tabbas ƙarshen wata zan gudu. Ana bani albashina. Wannan wace irin motsin tura ƙafarsa ne ya katse ta, inda cikin sauri ta matsa gare sa. Pat pat sandan girmansa ta yi tsalle ta baya, wanda cikin zafi irin nasa ya kai hannu ya damƙo ta. "Wayyo, wani abu kamar maciji a wandonka." Dariya ne kusan kama shi, amma sai ya dake ya haɗa fuska tare da cewa, "Hala baki san aikinki ba ne a wannan gidan. Ina Mrs. Victoria take?" "Sorry sir, serving food ta ce kawai na yi," ta furta maganan hawaye na zubo mata sha. "I want you to massage this place," ya furta yana mata nuni da sandar girmansa. Ba kunya ba ruwan kunya ko kaɗan a idonsa. Wani tsoro ne take ji, ni kuma ba 'yar iska ba ce. Ya furta yana kai hannunsa tare da shafo ƙatotuwar sandar girman nasa. Wanda ganin haka ya sa Hannatu saurin yin ƙasa da idanunta don ko kaɗan ba ta son yin ido biyu da shi. "Alright," ya yi magana in a sexy voice nashi. Kannan ya ɗago yana mata wani irin kallo tare da lasan leɓɓansa na ƙasa yana mai cewa, "Ya sunanki?" Muryarta na rawa domin ta haɗa gumi na tsoro ta ce, "Hannatu." "Oh, wow," ya furta tare da ƙarewa da cewa, "You mean Hanna? Suna mai daɗi. Yi aikinki sai ki wuce." Jan numfashi ta yi mai nauyi tana saukewa kannan ta ce, "To, na gode." Buɗe wasu irin food dishes ta yi wanda tuni ƙamshin abubuwan ya haɗe da illahirin wurin. Hannu ya sa ya dakatar da ita tare da cewa, "Only coffee." Coffee flask ɗin ta ɗauko ta zuba masa a mug ta miƙa masa. Jikinsa sai rawa yake. Saurin juyawa ta yi yana amsa ba tare da ta jira umarninsa ba. Ta faɗa wa bedroom ɗinsa ba tare da son yin haka ba, don gaba ɗaya ta gama ruɗewa da lamarin wannan boss nasu. Wani irin haske ne ya cika mata idanu. Tsaruwan gurin ya fita daban, tabbas wurin ƙarshe ne a haɗuwa. Girman bedroom ɗin kuwa ka ɗauka wani gigitaccen falo ne. "Sannu madam," muryar Na'ima ta katse ta ta inda ta ce, "Matar Yazid," ni kuma na ce matar Hariji dai. Bin su da kallo Hannatu ta yi, ganin yadda Na'ima ke kama ta tana warware mata ɗauri kamar wacce ta yi sata. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Hannatu ta furta ganin yadda gurin yayi kaca-kaca da ruwa da jini. Gashi nan dai kamar ruwan plasma, jini-jini, ruwa-ruwa na azaba. Bata gama sarewa ba sai yadda Na'ima take riƙe da ita. Ta taimaka mata suka shige toilet tana tafiya a gwaggwale kamar wacce aka yi wa kaciya. Zama Hannatu ta yi turis. Tabbas na kawo kaina, anya zan iya kuwa? Ficewa ta yi ba tare da ko kallon gabanta ba, yayin da tana fitowa falon baya nan. Wannan ya sa ta yi saurin ficewa daga barin apartment ɗin baki ɗaya. Can ɓangaren su na ma'aikata ta nufa, inda ta maƙale jikin bango babu mai ganin ta don ba mutane a wurin. Waya ta fiddo 'yar ƙarama ta fara latsa lambobi kamin ta furta, "Duk yanda ake tunani sam ba haka ba ne." Kit ta katse wayar sakamakon hasken mota da ta gani a gurin gate ɗin ana ficewa. Duka gate ɗin farko da na biyu da na uku duk aka buɗe ma motar na ficewa. Mamaki ne ya kama ta, waye ya fita? Boss ɗin kenan? Ai matar nan tasa ta huta haba. Ke Hannatu, zo zo ki ji. Muryar Na'ima ya katse ta, wanda cikin sauri ta tura wayarta a cikin aljihu kannan ta ce, "Kin fito ne? Ta ci abincin?" Wani cin abinci? Ita ce ta fita yanzu. Ba na tsammanin za ta dawo cikin gidan oga da sunan aure. Ban gane ba, Hannatu ta furta cikin rashin fahimtar Na'ima. Yes, ba za ta dawo ba. Ai ita ta yi ma tsawon zama, domin wata guda kenan da aurensu da oga. Na faɗa miki Hannatu, oga aurensa uku kenan ko huɗu ne a shekara guda. Duka matan ba sa sati ɗaya a gidansu suke guduwa da ƙafarsu.
Saboda tsabagen harijanci irin nashi. Sati guda ba sa yi suke guduwa. Ita kuwa wannan Hajiyan ai tana hanyar wata ɗaya fa kenan da aurensu. Ai kin ga ta yi ƙoƙari. Cike da gulma Na'ima ke furta, daman duka ba don Allah suke aurensa ba, don kuɗinsa ne, domin kaf Najeriya shi ne matashin da ya fi kowa dukiya da arziki. Da yawa ma ana tuhumarsa, wasu akan dukiyarsa, wasu kuma akan aurensa huɗu kenan a shekara ɗaya. Amma ko sati ba a rufa matan ke guduwa. Har yau ba a san dalili ba. Kuma mu da muka sani babu wanda ya isa ya faɗi, a je a ɗaure ka a banza. Don wannan mutumin har danginmu ma zai iya sa a ɓatar. Gaban Hannatu ne ya buga dam. Amma sai ta dake tana cewa, "Allah ya kyauta. Mu je mu kwanta, kin san gobe da aiki." Ƙarfe 1:20 na dare. Cikin wannan tsakar daren ya sa aka yi masa kiran Mrs. Victoria. Dan Yazid baya iya bacci ba tare da mace ba, kuma baya iya bacci bai ji ana shafa masa sandar girmansa ba. A haka cikin salo har bacci ya ɗauke sa. Gashi ya fahimci Haulat ta gudu gidan iyayenta ne, don ba za ta iya da harijanci irin nasa ba. "I'm here, sir," Mrs. Victoria ta furta tana jiran umarnin Sir Yazid. Victoria, akwai wata yarinya ɗazu da ta zo serving ɗina. Ina buƙatar ki sanar mata za ta iya massaging ɗina har na yi bacci. Shi ne aikin da za ta yi. Sannan sai ɗan common romance, ya furta yana yarfar da dogayen yatsunsa. Tamkar romance ɗin ba wani abu ba ne. "Yallaɓai, ‘yar doguwa ko wacce?" Ɗan shiru ya yi kannan ya ce, "I think her name is Hannah." "Yes, exactly. Hannah sunanta. Ta same ni a bedroom." "Okay, sir." Wucewa ya yi yana shigewa ciki, inda dama ya riga da ya gama shirinsa na kwanciya. Cire rigar shan iskansa ya yi, domin kuwa baya bacci da kaya a jikinsa ko da kuwa na bacci ne. Haka za ki ga sandar girman ta miƙe sakaka. Daman gashi abu ba kaɗan ba. Shigewa cikin blanket ɗin yana kai hannunsa tare da shafo sandan girman nasa. Yana tsaka da haka kusan minti 10 sai ga Hannatu ta shigo cikin wani irin lafcecen hijabi har yana sharan ƙasa. "Sir, gani an ce." "Come here," ya yi magana cikin arrogant muryarsa na tsayayyen namiji mai ji da isa. Tamkar ba za ta je ba, amma sai ta taka a hankali ta isa kusa da gadon ba tare da ta ce komi ba. Ta tsaya jikinta na wani irin rawa. Hannunsa ta ji ya riƙo hannunta cikin wani irin salo yana furta, "Hanna, come and massage my body. Madam ba ta nan. You can replace her for." Kamin ya ƙare da sauri Hannatu ta ƙwace hannunta tana cewa, "A'a, wallahi ba zan iya matsa maka jiki ba. Ni fa 'yar aikin dafa abinci ne, ba iskanci aka ce na zo mu yi ba." Kamin ta rufe baki sai kawai ta ji ya damƙo ta da hannu ɗaya ya shigar da ita cikin bargo. Wani irin numfashi yake furzarwa mai zafi yana manna ta da ƙirjin shi. Buɗe baki tai za ta fasa ihu, amma sai ta ji ya damƙe da hannunsa ɗaya. Ɗayan hannun kuma ya kama breast ɗinta wanda laushinsu ya fi komi tafiyar masa da hayyaci. Cikin wani irin murya tamkar mahaukacin zaki yake furta, "Oh my God, daɗi zaki yi, just ki bani dama a daren yau kaɗai." Wani irin matsa mata nono yake yana kai bakinsa tare da kissing ɗinsu. Gaba ɗaya ya fara ficewa daga hayyacin shi. Wani irin cizo ta danna ma hannunsa wanda shi ya sa ya saken mata baki har ta samu daman yanka uban ihu da ƙara da kururuwa tana cewa, "Wayyo, taimako jama'a, za a yi min fyaɗe." Bakinsa ya sa ya ɗaura bisa leɓenta tare da yi mata wani irin riƙo wanda motsi ta kasa bare ta ƙwace kanta daga hannunsa. Na shiga uku ni Hannatu. Tabbas na kawo kaina inda za a ɗaiɗaita min rayuwa a banza don babu mai ƙwatar min hakkina. Wai shi wannan mutum ba shi da iyaye ne? Jin yadda yake luguguyta mata nonuwanta yana wani irin matsa su ya sa ta rintsa idanunta don azaba. Hawaye na ƙara sauka daga idanunta. Sosai ya ɓame bakinsa da nata yadda ba za ta iya yin wata motsi ba. Haka yake bin jikinta yana shafawa kamar mage cikin salonta. Nonuwanta kuwa a 'yan mintuna sun azabtu ƙwarai don duk taɓawa sai hawaye masu raɗaɗi sun zubo mata. Zame bakinsa ya yi daga nata yana mai cewa, "Like breast ɗin ma ba su gama fitowa ba. Still ke yarinya ce kenan.
Cikin sauri tare da muryan kuka Hanne ta ce, "Wallahi ni yarinya ce, aiki kawai na zo yi a nan, ban san haka ba. Don Allah ka rabu da ni, kada ka yi min fyaɗe." Hannunsa ya kai yana dukan hasken bedroom ɗin kamin ya mata magana ƙasa-ƙasa in a sexy way yana cewa, "Alright, kin tabbatar ke yarinya ce ko? Shi sa na kashe hasken don ki duk abin da na ce ba tare da idonki sun sauka a kaina ba."